Wannan rana ita ce rana ta biyu wadda za mu iya cewa an fito daga tarawi. Yanzu a agogon Najeriya ƙarfe 10 da wasu mintuna kenan aka fito wannan sallah ta tarawi, 10:30 saura. 10:30 saura minti 2. Wannan shi kaɗai ya isa nuna mana cewa tarawihi da muke yi za mu iya kiransa, to Allah dai shi karɓa mana, amma yana daidai da kamar taɓa kalashi. Ƙarfe 7, 8:30 an gama isha'i, kowa yana gudu. Ga dai haramin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda kuma yanzu nan aka gama tarawihi, a hakan ma an rage ba kamar da ba. So mutanen gida, sai ku dage wajen bautar Allah haƙƙun da gaske. Mu ne wanda muke neman addu'a wajen Allah domin abubuwan da muke ciki na ƙasanmu, da rashin tsaro, da talauci, da rashin shugabanni. Wannan wata yana ɗaya daga cikin watan neman gafara da kuma neman Allah ya baka abin da kake so. To ya kamata a ce mu tsaya mu tsayin daka, mutanen gida, mu sallah yadda ya kamata. Kun ga dai yanzu aka taso ƙarfe 10 da wani abu, ko kuma can ƙarfe 8 gudu gudu ake yi. Ya kamata 'yan uwanmu na gida a dage, a dage, a ci gaba da sallah, a ci gaba da sallah. Wannan watan babu abin da za ka yi wanda ya wuce sallah da karatun Ƙur'ani. Ya kamata 'yan uwa a dage a ci gaba da ibadar Allah. Muna roƙo Allah subhanahu wata'ala ya kawo mana tsaro, ya kawo mana kuma kwanciyar hankali da abubuwan da ke damun mu. Muna roƙon Allah subhanahu wata'ala ya yi mana. 'Yan uwa a dage, 'yan uwa a dage, dole sai an dage an koma ga Allah, sai an ma Allah biyayya sannan a samu abin da ake so. Shi Allah subhanahu wata'ala bin shi ake yi, ba shi yake bi ba. So ya kamata mu dage mu roƙe shi ya yaye mana duk fitinun da suke damun mu, ya kawo mana kuma alkhairi cikin ƙasarmu da aminci. Yan uwa a dage, yan uwa a dage. Wannan rahoto kenan na tarawihi daga Madinatul Munawwara a Tilawa TV. Kar a manta da subscribe da sharing da kuma danna ƙararrawa domin samun sababbin shirye-shiryenmu muka ɗaura. Daga yanzu muna nan Madina har zuwa mu Maka. Muna muku fatan alkhairi. Ma'assalam.